Malam, yaya kalolin suke?
Na'am. Kalolinsu kamar yaya? Ka ai baka, kana nufin in ce baka ko fara ko doguwa?
Eh. Baka, fara, doguwa, Ilimi na ɓoye wanda al'umma ba su fahimce shi ba kwata-kwata, suna ganin mace mace ce kawai.
Ko koko wani ilimin a ɓoye. Wai To ai musulunci ya nuna mana cewa fuskar mace aka yadda namiji ya kalla lokacin da zai je zance da hannayenta.
Neman auren ta kenan.
Duk kyawun mace yana tafukanta da fuskarta.
To.
Shi yasa aka ce ka kalli wannan wajajen. Amma wani shi saboda bai sanya abin yake ba, ba fuskar da hannun yake kallo ba, wani abin ya tafi kallo daban. Da Allah da na kallon nan wajen ba shi ba ne ba, baka san a fuskar mace akwai macen da in ka kalle ta a fuska akwai wani abu da zaka duba a fuskarta. Idan za ta iya haihuwa da kanta, kai zaka iya ganewa.
A fuskarta.
A fuskarta abin yake. Zaka ce kai wannan za ta haihu cikin sauƙi, kai wannan ko da dukkan alamu za ta sha baƙar wuya, kai wannan ko sai dai a yi mata operation. A fuska zaka kalla.
To.
Kuma ilimi ne, kuma gaskiya ne. Amma watakila wanda bai ɗanɗani ilimin ba, sai ka ji yana ya ce ba haka ba zai yi.
Kai, ba zai yiwu ba.
Eh, to kamar yanzu misali, ka san da cewa a cikin matan mabambanta akwai wadda za ta ce ita ta yi aure amma gaba ɗaya wani abin da yake na zamantakewa aure, wai ko ɗan jin daɗi ne ko wani magana aure, ba ta taɓa ji ba, sai dai ta ji ana labari, kuma ta haihu ta yaya. Wannan shi ma akan same su.
To.
Kuma akwai tun kafin ka auri macen akwai yadda alamomin da ka kalla a jikinta za ka iya ganewa haka take. Akwai wadda kuma za ka ga wato tana cewa ita a zamantakewar aure akwai wani abu da suke cewa ni'ima su mata. Ni'ima. To wasu matan suna cewa su suna son su samu kansu da ni'ima, duk da an fi son ni'imar. Maza ma sun fi son mata masu ni'ima. To amma akwai wadda ita a ɗabi'a ta bata da wannan ni'imar ɗin, wadda mata suke buƙatar kowace ta zama tana da ita. Kafin ka aure ta, in ka kalle ta akwai abin da zaka iya ganowa cewa tana da ƙarancin ni'ima.
To.